يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجرنا من النار. Bayan haka ‘yan uwa musulmi a wannan unguwa, a wace unguwa ce wannan? Na'am, unguwar Gwange, Sabon Layi, a wannan majalisi na Ihya Sunna da ma duk inda musulmi muke, ina miƙa mana gaisuwar musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan yammaci ne na Litinin, 8 ga watan Sha'aban, tsakaninmu da Ramadan 'yan kwanaki ne kaɗan. Hijirar Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara 1423, kuma 14 ga watan Oktoba a kalandar Bature 2002. Maudu'inmu shine su wane ne Ahlus Sunna? Ina iya tunawa tahowa ta wannan majalisi mai albarka watakil kamar shekara guda kenan, ko ya ɗan fi haka da kaɗan, ko ya kasa haka, ba na iya tunawa bidabt. Almuhim, zuwa na dai na ƙarshe an yi magana akan maudu'i mai kama da haka, haɗin kan Ahlus Sunna. Watakil wani ce, to me yasa ake ta damuwa kan Ahlus Sunna? Eh, domin ai su ne gishirin tafiya. Aqidar Ahlus Sunna ita ce abin da Allah ta'ala wallahi yake buƙata. In ba aqidar da Ahlus Sunna ke kai ba, to mutum ba zai tunkari Allah da wani musulunci sabanin wannan ba. Ashe ko ba zai zama laifi ba ne in an ta maimaita magana kan wannan matsalar. Dan Laraba suna cewa ma takarrar taqarrar, ma takarrar taqarrar. Duk abin da takarrar ya maimaitu, to kuma taqarrar bil qaf sai tabbata. Ahlus Sunnati wal Jama'a, ya kamata mu ƙara wannan. In aka ce Ahlus Sunna, suna da sunaye iri-iri. Ana kiransu Ahlus Sunna, ana kuma ce da su Ahlus Sunnati wal Jama'a, ana kuma cewa da su Ahlul Hadith, ana kuma cewa da su al Firqatun Najiya, ana kuma kiransu at-Ta'ifatul Mansura, ana kuma kiransu har yau bayan na ce al-Ta'ifatul Mansura, suna da sunaye daban-daban iri-iri. Daga cikin sunayensu kuma ana kiransu al-Ghuraba'u, ahlul ghurba. In muka tsaya kan waɗannan sunayen, Ahlus Sunna ɗaya, Ahlus Sunnati wal Jama'a biyu, ahlul ghurba uku, ko kuma al-Ghuraba huɗu, at-Ta'ifatul Mansura biyar, na'am, al-Firqatul Najiya shida, ahlul Hadith. Duk wannan sunayen waɗannan bayin Allah ne, Ahlus Sunnah wal Jama'a. To amma abin da ya kamata mu fara ganewa tukun shine, idan ka ce ahlu sannan ka ce sunna, suna ne guda ɗaya amma mai ɓangare nawa? Biyu. Suna ne wanda yake murakkabi, yana da tarkibi majazi, wa huwa yatakawwan min al-ahli wa min as-sunnah. Kenan suna ne wanda ke da ma'anar mudafu wa mudafun ilai. Ahlu shine mudaf, as-sunna mudafun ilai, wato mazuwa sunna. To ita sunna tukun ya kamata mu santa dan mu santa suwa yayanta. Sunna duk wani abin da aka jiyo daga manzon Allah, ko abin da ya furta, Ko abin da aka aikata a gaban shi bai hana ba. Wannan ana ce da shi mai sunna. Wannan in na ɗauki ta'arifi kenan na shari'a. In muka aje ta'arifi na harshe a gefe, in ba haka ba akwai ta'arifi lughawi, fassara irin ta harshe. Suka ce kowace hanya da mutum ke bi, kullu tariqatin mahmudatan kanat am mazmuma fa hiya sunna. Duk hanyar da mutum ya tsara wa kansa, mai kyau da mara kyau, ana kiranta mai sunna. Misali, sunnar wani ne kullum da safe ya fito da tawul, cibiyarsa a fili, yana ganin jama'a, sunna kenan. Amma wace iri ce? Mahmuda ko mazmuma? Mazmuma. Sunnar wani ita ce kullum in zai je gwange keke ke hawa, misali, ko kuma kullum in zai je masallacin Dambo Road doki yake hawa, sunnarsa kenan. Wannan sunna wace iri ce? Mahmuda, saboda masallaci za shi. To wannan shine ma'anar sunna a harshe. Da fata an gane. Wannan ta'arifi na harshe yana cikin hadisin Jarir ibn Abdullahi al-Bajali kamar da ke cikin Muslim: man sanna fil Islami sunnatan hasana, yani tariqatan hasana. Amma ta'arifin sunna a shari'a shine kamar da na faɗi: kullu ma uthir عن النبي صلى الله عليه وسلم من قول أو فعل أو تقرير أو صفة خلقية أو خلقية. كي har ma ka ƙara da muna tare da masu cewa sawa'an akana zalika qabla al-bi'tha wa ba'da al-bi'tha. Duk abin da aka jiyo, aka ciro, aka hango, aka kalailaito, aka lakuto, aka ɗebo daga rayuwar manzon Allah, magana ce, aiki ne, ya ga an yi bai hana ba, sunan shi sunna. Hatta ma abin da shafi halittar jikinsa da ɗabi'unsa sunna ce. Kafin a bashi annabci da bayan an bashi annabci sunna ce. Wasu na cewa a'a, mu muna ganin bai kamata ku shigar da abin da annabi kafin ya zama annabi ba, domin Allah ya ce wajadaka dallan fahada, ya same ka baka da shari'a ya shigar da kai. Haka mu muna ganin ainihin sunna za ta kasance ne abin da ya kasance ba'd al-bi'tha. Muka ce la, al-qawl ar-rajih sawa'an akana dhalika qabla al-bi'tha wa ba'd al-bi'tha. Daga cikin manyan manyan malamai muhaqqiqai kamar Anis ibn Muhammad Tahir, malamin al-Jarh wa Ta'dil al-Jami'ah al-Islamiyya dake Madina, ya tabbatar da wannan magana, ko magana ce mai kyan gaske, sawa'un bayan annabci ne da kafin annabci, duk abin da annabi yayi sunna ne, domin ma'sumi ne shi. To bayan mun ji wannan, ashe kenan waɗanda suka nace wa abin da annabi ya kawo, suna karanta shi, suna aiki da shi, suna kiran mutane, suna haƙuri, su ne ahlus sunna. Waɗanda in ra'ayin wani ya zo sai sun mayar da sunnar annabi a matsayin tocila da za su haska ma wannan abun, in mai kyau ne su ɗauka, in mara kyau ne su ce to malam kai haƙuri dan Allah, magana annabi ta fi ƙarfin wannan, da Allah ya haƙuri riƙe kayanka. Su ne ahlus sunna. Waɗanda ainihin za a wayi gari su fifita sunnar annabi, maganar annabi, karantarwa annabi, fahimtar annabi, abin da annabi ya karantar a bisa fahimtarsu da iyawarsu da karatunsu da iliminsu da malamansu da ƙungiyoyinsu da garinsu da masallacinsu da komai, su nasu na annabin shine gaba, su ne ahlus sunna. To yin ko in kana neman waɗannan mutane, lallai su ne ahlul hadith. Don haka ne wani yake yabon ahlul hadith, yake cewa ahlul hadith humu ahlun nabiyyi wa in lam yashabu nafsahu anfasahu sahibu. Ai ma abota hadisi su ne mazuwa annabi, dan ma'anar ahalu yana nufin mai mazuwa. To ma'abota ilimin hadisi lallai su ne mazuwa annabi. Idan ma ba su aboci rayuwarsa ba, to ai numfarfashinsa ne suka abota. Domin da zaran ka karanta hadisi, ai maganar annabi ce, kuma kafin ya magana sai da ya numfashi. To ko da magana tana rubuce, in ka dinga maimaita ta, to kamar numfashin manzon Allah ne kake rayuwa da shi. Dan haka ne yake cewa ahlul hadisi humu ahlun nabiyyi wa in lam yashabu nafsahu anfasahu sahibu. Ai su ne mazuwa annabi, ko da ba su rayu da shi ba gaba da gaba, to ai numfarfashinsa ne gaba ɗaya suka abota. Ashe wannan ya ishi ahlus sunna daraja. Sannan kuma cikin hadisi mutawatiri, Annabi ya ce naddara Allahu imra'an sami'a maqalati fawa'aha kama sami'aha farubba muballighin aw 'amin sami' wal hadith mutawatir. Annabi sai addu'a bin nadara wat tala'lu, Allah ya haskaka duk mutumin da ya ji magana ta ya kuma kiyaye magana biyu kenan, sannan ya gaya ma jama'a. Saboda sautari wanda aka kai masa labari sai ka iska ya mafi kiyaye maganar fiye da wanda ya ji maganar a matsayin first hand information, a matsayin labari na farko. Kaga duk wannan daraja ce ga ahlul hadisi. Imam Ahmad ibn Hanbal yana yaban ahlul hadisi, yana cewa dinun nabiyyi Muhammadin akhbaru ni'mal matiyatu lil fata atharu la targhabanna 'anil hadisi wa ahlihi فالرأي ليل والحديث نهار ولربما جهل الفتى سبل الهدى والشمس بازغة لها أنوار. Yace ai addinin da Annabi Muhammadu ya kawo sallallahu alaihi wa alihi wasallam akhbaru, khabar ne, labari ne, ahdathani, haddathani, akhbarani, anba'ani, ba molanka ba ne, silsila ce zahabiyya, haddathani fulan an fulan, na'am, عن النبي عن جبريل عن الله رب العالمين. Kenan silsilan mu silsila ce mai ƙarfin gaske. Har yanzu malaman hadisi su ne waɗanda suka kiyaye wa al'ummar musulmi a turaf legacy ɗinsu. Babu addinin da ke da salsala zuwa ga annabin wannan addinin zuwa ga Allah kai tsaye in ba addinin musulunci ba. Shi yasa ba za ka yi maganar darajar ilimin hadisi da malaman hadisi ba ba tare da ka ambaci kuma ma'abota hadisin ba, wanda su suka fi kusa da kace da su Ahlus sunna, domin suke karanto shi, suke karantar da shi, suke kira zuwa gare shi, suke rubuta shi, suke dawwana shi, suke yada shi, suke barbaza shi, dan a fahimci abun a rayu lami lafiya, a mutu lami lafiya, a shiga kabari lami lafiya, a fito lami lafiya, a sadu da Allah kuma lami lafiya. To ahlul hadisi kenan. Ahlul hadisi wata ilka ce to shikenan, me yasa kuma aka kira su da suna al-firqatun najiya? Sai mu ce saboda hadisin dan Mas'ud, wanda hadisi ne tabbatacce, yana cikin Bukhari, cikin abin da nake tunawa, yake cewa khatta lana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama khattan mustaqima. Yace muna zaune wata ran sai manzon Allah ya ja layi haka, dogon layi, sai kuma ya ja layi a hannun dama da hagu, karkatattu, bauɗaɗɗu, malƙasassu, lankwasassu. Sai ya ja aya, Allah na cewa wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. Wannan ita ce hanya ta miƙaƙƙiya, to ku bi ta, kar ku bi hanyoyi sai su kautar da ku. Ashe wannan hanyar da manzon Allah ya faɗa ya ja layi ɗar, to hanyar Ahlus sunna kenan. A gefen wannan hanyar akwai hanyoyi na bid'a da son zuciya da kafirci da shirka. Ita wannan hanya miƙaƙƙiya ce ɗoɗar, amma akwai ƙaya akai, akwai ɗakwara, akwai ƙardaji, akwai santsi, akwai cin kwakwa, akwai yarfar da gumi, akwai lakutar hanci, akwai dundu a baya, akwai mahangurɓa, za a sha wahala, amma in an yi haƙuri za a kai ga tudun mun tsira. Allah ka sa mu kai. To sai kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce Yahudu da Nasara sun karkasu gida nawa? Na'am, Yahudawa sun kasu gida 71, Nasara Kirista kenan gida 72. Yace al'ummarsa kuma tabbas za ta kasu gida 73. Sai ce dukkanin 72 'yan wuta ne. A'udhu billah. Kulluha fin nar illa wahida. A'a, wannan abun sai tsoratar da sahabbai, suka ce to ya Rasulullah, gaya mana. Kaga Allah ya saka masa sahabbai da alkhairi. Nan take suka nemo fatawa Aka ba su amsa, kaga mun karu. In ba haka ba da an bar mu cikin duhu, sai mu dinga dibi-dibi mu rasa wace jama'a ce. Sai manzon Allah ya ce jama'ar da za ta tsira ga barin shiga wuta ita ce wadda za ta kasance kan abin da nake kai yau ni da sahabbaina. To daga nan malamai suka ce to ashe sunan wannan jama'ar alfirqatun najiya. Dan me aka ce da ta firqa? Eh, saboda aya ce sataftariqu wa sataftariqu ummati, ko ba haka ba? Daga taftariqu wannan fi'ili aka hararo sunan firqa. To ya aka sa mata suna annajiya? Domin ya ce duk 72 'yan wuta ne sai ƙwaya ɗaya. Ba za ta je ina ba? Ba za ta je ina ba? Kenan najiya kenan, ta tsira. To daga nan malamai suka ce to mun gano ashe ita ma firka ce, jama'a ce, ƙungiya ce, mutane ne, amma kuma annajiya ce, mai tsira. Mai tsira daga me? Suka ce mai tsira daga abu biyu: najiyatun min albid'a fi dunya wa najiyatun min an-nari fil akhirah. Daga nan sunan Ahlus sunna aka ƙara da cewa sunanta alfirqatun najiya saboda wannan hadisi, li'annaha tanju min albid'ati wal mukhalafati wal atham fi dunya wa tanju kadhalika min azabillahi yawm al-qiyamah. Allah ka tsiratar da mu. Kaga wannan sunanta na biyu kenan ko na uku. Sunanta na huɗu at-ta'ifatul mansura, saboda manzon Allah ce la tazalu ta'ifatun min ummati ala al-haqqi mansura la yadurruhum man khadalahum, aw kama qala an-nabi. Ba za a rasa wata jama'a cikin al'ummata ba tana riƙe da gaskiya ta kankame ta har kiyama ta tsaya. Ya kuma ce Allah zai taimake ta koda duk an juya mata baya. Sai suka ce to daga nan ta samu suna at-ta'ifatul mansura, jama'a da take samun tanyo da agaji. Kuma daga cikin sunanta wato ahlul ghurba, dan manzon Allah ya ce a ƙarshen duniya musulunci zai koma ya zama bako. Bada al-islam ghariban wa sayaudu ghariban kama bada'a fatuba lil ghuraba. Musulunci ya fara yana bako, to zai koma a ƙarshen duniya ya zama bako. Sai manzon Allah ce farin ciki ya tabbata ga baki. Allah ka samu cikin su ya rabbal alamin. Uba bishiya ce a aljanna da take farin ciki da 'ya'yanta, ko kuma ka ce tanaji ne na musamman da Allah ya wa bayansa na kirki nagartattu salihai min ahli sunnati wal jama'a. To wannan jama'a da aka tashi fassara ma'anar al-ghuraba, su wane ne al-ghuraba? Fassarori akalla kamar uku. Daga ciki ɗaya fassarar na cewa qaumun yuslihuna ma afsada nasu min ummati. Wata jama'a ce za su ringa gyara abin da jama'a ta lalata. A wata ruwayar qaumun salihuna qalilun fi unasin kathirin talihin. Jama'a ce ‘yar kaɗan amma mai imani cikin mutane masu yawa. To kenan kaga lokacin da Ahlus sunna suka zo suka ce ga yadda aqida take, ga yadda al-asma wa sifat suke, ga inda Allah ta'ala yake, ga yadda sallar manzon Allah take, ga yadda ake kaza, ga yadda ake kaza, in mutum bai yi sa'a ba sai ji kamar suna faɗin magana ne sabuwa, alhali kuma ita ce magana da ta tabbata tun daga shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To ƴan uwa musulmi, waɗannan su ne yani kamar 'yar muqaddima kan ma'anar Ahlus sunna, su wane ne Ahlus sunna da sauransu tun daga sunayensu. To akwai kuma abubuwa da dama da mutum baya kiran kansa ma ce shi Ahlus sunna ne. Aina mutum baya fitowa ya ce ai ni Ahlus sunna ne, don ya zama yabon kai. Saboda shi Ahlus sunna yana cikin alfiqatun najiya, yana cikin at-ta'ifa al-mansura, na'am, yana cikin waɗanda Allah ta'ala ya musu tagomashi. To daga cikin sifar Ahlus sunna mutum ne mai tawadu'u, mai tawadu'u ne matuƙa gaya. Duk wanda ya da'awar cewa shi Ahlus sunna ne yana cika baki, ai mu Ahlus sunna, ai ka san ni dan sunna ne, kai dan bid'a ne, baka san ni dan Ahlus sunna ba ne. To wannan kirarin da kai ma kanka, ka tashi daga Ahlus sunna ka koma ka zama Ahlus sunsuna.
Ehe, ba sunna ba kenan. Ka koma ahlul biɗa, Ahlus sunna. Domin in Ahlus sunna ne ai baya kirari. Allah ce fala tuzaku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Ai baka yaban kanka. Sai dai babu laifi ka ce insha Allah ina cikin Ahlus sunna, insha Allah ana min Ahlus sunna. Amma ka yanke ni Ahlus sunna ne, to kamar ka wanke kanka kenan, kana tsarkake kai, to kuma ya ci karo da abin da aka san Ahlus sunna da shi na tawadu. Sannan kuma Ahlus sunna suna da sifofi manya-manya guda uku: ya ta'allamun, ya amalun, yad'un, yasbirun. Su suka fi kowa cika waɗannan abubuwa guda uku. Suna neman sani. Ba Ahlus sunnan da zai tabbata Ahlus sunnan baya neman karatu, ba shi. Kar ku manta sifa ta farko tawadu'u, sifa su ta biyu neman ilimi. Ba zai yi ka ce kai Ahlus sunna ba ne a tambaye ka basics na sunna baka sani ba. Dan Allah, me ake nufi da sunna? Ka mana ta'arifi, baka sani ba. Mecece sunna ma a harshe baka da bayani. To mecece sunna istilahan baka da bayani. A'a, gaya mana abin da al-Imam Tahawi ya faɗi a farko farkon muqaddimar littafinsa, baka da bayani. Yaya Allah yake a aqidar Ahlus sunna, baka da bayani. Yi alwala yanda manzon Allah yayi, ba za ka iya ba. Yaye sallah, ba za ka iya ba. A shigo gidanka a gaba ture sak, sunna ta gabas, kai kai yamma. Sai ka fito ka ce wallahi tun wa'azin farko da mu ake yi, da mu aka yi wa'azin Yalwan Shandam na Kurgui, da mu aka yi, an yi gumurzu, duk mun tafi wurin. To dan uwa mai albarka, da kai aka yi wa'azin farko, to shi kuma wa'azi na biyu da na uku da na yanzu ina kake? A shigo gidanka a ga a'udhu billahi, ƴaƴanka shigar su daban, matarka shigarta daban, abinda ake nuna a gidanka ba shi da alkhairi, sunnar kawai a waje ne. To Ahlus sunna bai kamata ya kasance haka ba. Wajibi ne kasance mai neman ilimi. Ilimin nan da kuma Ahlus sunna ya kamata ya ba shi muhimmanci, ilimin Qur'ani, karanta shi, ya haddace shi, ko ya samu wani abu wanda yake babu laifi. In ya buɗe baki yana karatun Qur'ani, kada karatun ya tona masa asiri, ashe to ashe ba Ahlus sunna ba ne. Kana Ahlus sunna baka san dokokin karatun Qur'ani ba? Kana Ahlus sunna har yanzu kana al'anta? Kana Ahlus sunna kana alhandu, a'udhu billah. Kana Ahlus sunna kana siratal mustaqima, siratsa kai ka ratse kenan daga hanya. Kana Ahlus sunna baka da qalqala, ba idghami, ba ikhfa'i, ba iqlabi, ba ishmami, ba ahkamun nun sakina wat tanwin, ba karanta littafin Allah. Yau ina kanta? Ash-Shatibi na yaban makaranta Qur'ani yana cewa wa qari'uhu al-mardiy qarra mithaluhu kaluturjih alayhi murihan wa mukila. Can yake cewa inna kitaballahi awthaqu shafi'in wa aghna ghana'in wahiban mutafaddila. Saboda haka wajibi ne a sami Ahlus sunna, masha Allah, ba laifi game da karatun littafin Allah. Dukkanin Ahlus sunna ba za ka bugi cikin shi wallahi ka rasa haddace wani abu na Qur'ani ba. Duk wanda ke ganin shi Ahlus sunna ne amma ba shi da hadda mai lafiya daga sabbih zuwa min aljannati wan nas, to wannan akwai tawaya cikin maganarsa. Yana da Ahlus sunna ne ba shi da haddar juzo amma misali, amma kana matashi da ƙuruciya, wannan da'awarka ga sunna da magana. Kana Ahlus sunna amma subhanallah alazim, misali tabarakallazi biyadihi almulk huwa ala kulli shay'in qadir da ake so kullun dare mutum ya dinga karantawa, wanda ya tabbata cikin hadisi matsayin wannan ainihin wato sura, baka da wannan da'awarka game da Ahlus sunna da sauran magana. Kana Ahlus sunna amma baka da Qur'anin duka, baka da Baqara da Ali Imran, waɗanda annabi ke cewa za su zo ranar kiyama ka annahuma ghayatan ko kuma ghamamatan tudhillani sahibaha. Za su zo ranar kiyama kamar girgije suna inuwa ga mai karanta su.
Baqara da Ali Imran. Za su zamanto advocate masu kare ka gaban Allah azza wa jal. Kana Ahlus sunna duk babu wannan, to ina kanta kenan, ina kanta kenan, ina kanta kenan, ina kanta kenan. An yi wani zamani a ƙasar nan da hatta ma abota bid'a idan ja in ja ta hada su da Ahlus sunna sukan hana ma mabiyan su ce kai kar ku je gun waɗannan mutanen suna karatu. Eh, suna karatu, akwai su da jayayya. Ma'anar jayayyar zaka ce kul hatu burhanakum, shi ko ba shi da burhan din sai ƙwaƙwalwa, sai molanka, sai surutu, wanda in ta surutun ne kai ma sai ka aje a buga dan kana da bakin. To amma ba ta wannan ba ake, ana magana hatu burhanakum ne. To abun mamaki sai ka ji ana cewa ai suna karatu, amma a zo a same ka huhun ma'ahu ba karatun fankan fayau, ina amfanin haka? Saboda haka sifa ta biyu ta Ahlus sunna at-ta'allum. Kuma abin da muke cewa neman ilimi ga Ahlus sunna ba ma ainihin wato qala Allahu qala rasulu qala sahaba kadai ba, hatta ilimin da zai samu dama ya iyar da saƙon musulunci duk inda ya je, ya kare mutuncin addinin, Ahlus sunna baya wasa. Zaka iske shi bayan ya karanta addini ya kuma karanta zamaninsa, dan kada dan zamani ya kawo masa wargi, dan kada mai takama da ya karanta geography ko ya karanta history ko ya karanta political science ko ya karanta English ko ya karanta literature ko ya karanta anthropology ko ya karanta wane ne wane ne, ya zo yana wani hura hanci. Ahlus sunna ba dan alfahari ba, zai je ya ƙara surutansa, kana kallonsa, ka ce da shi kifi na ganin ka mai jar koma, sai ya ƙare, ka tattara duk shubuhan da yake da shi, ka ce to ga abin da kake da shi, hadhihi bid'atukum ruddat ilaykum. Aje maganarka, mu muna maganan qala Allah ne qala rasul. Abin da kake ji ka sani, alhamdulillah mun karanta shi, tarihin Turai to mun san shi, kimiyyar siyasa ne mun santa, ba wannan ba ne ya dame mu. Abin da ya dame mu wanda yake shine tsiran mu, kitabullah, sunnatu rasulillah, ala ma kana alaihi salaful umma. Ahlus sunna bai kamata ya zamanto bako a duniyar da yake raye ciki ba. Ahlus sunna wajibi ne je karanta ilimin Bible, ya karanta littafin at-Taura, Talmud da Mensha, ya karanta Gita, ya karanta littattafan Confucius, ya karanta surutan ainihin Zoroaster. Kawai koda wani abu ya tinkaro taɓa musulunci, to ka fito da abin da mutum ke ji saboda kare addini, saboda kana rayuwa ne dan addini, dan kai Allah yake ne, dan ka bauta ma Allah ƙarƙashin inuwar wannan addinin. To wani irin Ahlus sunna ne kai zaka zo sifr ladain farighal ras, baka da abin da za ka gabatar a taɓa musulunci a zage shi, sai dai kai tsaki ka ce Allah ya isa. Ka nuna Allah ya isa mana ta hanyar nuna ilimi shi ma ya isa. Dole ne kawai. Bayan ilimi, daga cikin sifar Ahlus sunna akwai aiki da ilimin. Baya daga cikin sifar Ahlus sunna ka ce Allah ya ce ayi kaza ba ka yi, Allah ya ce ayi gaskiya kana ƙarya, ya ce a sada zumunta kana keta zumunta, kana me ake cewa wato ainihin yanke zumunta, ya ce ayi sadaka ba ruwanka da sadaka, kana kwaɗaita da mutane qiyamul layl ba ka yi, kai sai naumul layl kake yi misali. So wajibi ne wato Ahlus sunna ya zamanto yana ƙoƙarin kamanta abin da ke kiran mutane zuwa gare shi, kuma ko da baka yi kai ba zai hana ka kira mutane zuwa gare shi ba. Cewa kana kan kuskure, kana kan laifi, wannan bai baka dama ka ce tunda bana abu kaza da ilimi ya ce ba ina da kasawa a nan, to gaskiya ne bai kamata in faɗa ba dan kare zamanto ina maka yana wa'azi kenan. A ai dama haka Allah ya ce walau ala anfusikum, na'am, ku kasance masu faɗin gaskiya ko da a karan kanku ne. Saboda haka aiki da abin da mutum ya karanta, gaskiya, sada zumunta, riƙe amana, karanta littafin Allah, sadaka, murmushi a fuskar ɗan uwanka, neman aure da sunna ta ce, yi wa matarka tarbiyya, ƴaƴanka kai musu tarbiyya, ka sa su a makaranta, ka karantar da su sunna, ka koya musu sada zumunta da gyara tsakanin mutane, kaɗan ne cikin ayyukan Ahlus sunna, da kyautata ma waɗanda suka munana musu. Aiki da ilimi kenan. Da haka ne Imam Ahmad ibn Hanbal da wasu mutane suka zage shi, sai almajiran suka ce malam ka maida musu amsa. Sai ce a'a, ai Allah ya ce wa ibadur Rahman alladhina yamshuna 'ala al-ardi hauna wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama. Ai bayin Allah mai rahama su ne waɗanda ke tafiya a bayan ƙasa cikin tsanaki, cikin sauƙin kai, ba girman kai. Idan mutane suka caɓa musu bakar magana ta zagi, sai su ce salama, ku yi haƙuri, ba don sun kasa ba. Saboda ka aiki da ilimi, Allah ka samu dace. Sifar Ahlus sunna ta gaba kuma Kiran mutane zuwa ga ilimi. Duk Ahlus sunna idan baya wa'azi, idan baya da'awa, idan baya kira zuwa ga Allah, to ba Ahlus sunnan gaskiya ba ne. Karka ce ainin da'awa zuwa ga Allah ta malamai ce, a'a, da malami, da ɗan kasuwa, da ɗan makaranta, da gyartai, da mai kabu-kabu, da mai rini, da masassaki, kowa da kowa akwai aiki da ke kansa na kira zuwa ga Allah. Misali, ɗan makaranta a university zai iya kira zuwa ga Allah idan a ɗakinsa da suke kwana akwai Kirista, misali ja hankalin zuwa ga addinin Musulunci da halaye mai kyau da ɗabi'u mai kyau. Yana neman mata, kana neman mata, ya za a yi ya ga kyakkyawan abun koyi game da kai a nan? Ya kai ɗan uwa, yana shan taba, kai ma kana sha, ba zai yiwu kuma manta da shi ba. Wandon suna jan ƙasa, naka na jan ƙasa. Ya sa ɗan kunna ƙwaya ɗaya, kai ma ka sa ɗan kunna ƙwaya ɗaya. Ya yi aski kan da ka san ainihin gwazar ma, kai ma ka yi. Yaya za a yi saboda Allah ka kira shi ko kai da'awa zuwa gare shi? Ana da'awa da ɗabi'u, ana da'awa da halaye, ana da'awa da magana, ana da'awa da alju, ana da'awa da karsashi, ana da'awa da duk abin da Allah ta'ala ya hore. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man taba'an wa subhanallah wa ma ana minal mushrikin. Dan kasuwa zai iya da'awa a kasuwarsa. Yanzu wani kafiri ya zo rumfarka a Monday Market, kowace kasuwa ce, ya zo ya sayayya, sai ya mance jakarsa da kuɗi ciki, ya tafi Enugu, sai ya dawo, ya zo bayan shekara guda, wannan jakar ka aje ta, baka san ma me ke ciki ba. Ko ka buɗe ka leƙa ka gani, ka ƙi, ka ce tun da a nan ya bari yana nan sai ya zo, domin ba ta maganar ribar kaina nake ba, ina magana ne akan ribar musulunci. Miƙa masa in ce da shi Islam ne karantar da ni wannan, ya musulunta, ya fiye min amfani da alfanu da alkhairi fiye da abin da samu inda cuce shi. Haka ake buƙatar Ahlus sunna, kamar yadda al-Imam Muhammad ibn al-Munkadir yayi a Madina. Wannan mutum tabi'i ne, yana da shago da yake sayar da riguna ko ka ce haja. Wata ran abokinsa ya zo shagon zai sai riga doguwa. Shi kuma Ibn al-Munkadir ya je al-Haramun Nabawi, ya je masallacin Annabi sallah, sai ya bar yaron sai tsare masa shago. Wannan customer da ya saba sayan kaya a wurinsa ya zo bai tadda Ibn al-Munkadir ba a shago, sai ya ɗau wata riga kuɗinta misali kamar ka ce dirhami 100 ne, sai ba dirhami 200, don yaron bai san kuɗin kayan ba. Da ya ba da dirhami 200 ya ɗau rigar zai tafi, sai ya hango mai shagon Ibnul Munkadir ya fito daga masallaci, sai da shi maraba, ka taho? Ya ce na taho, ai har ma na je na ɗau abin da zan sa, yanzu kaga garinmu ma zan koma. Sai ce nawa ka saya? Sai ce ai na ba yaron ka dirhami 200. Ce a'a, wannan rigar ko wannan hajar kuɗinta ba dirhami 200 ba ne, kuɗinta dirhami 100 ne. Yanzu abin da za a yi, ka zo mu je ka ɗauki ɗayan abu uku, ɗaya a cikin abu uku, ko dai ka je ka mayar da rigar ka ɗauki ta daidai kuɗinka wadda ta fi wannan quality. In ka ƙi, ga dirhamin ka 100, in ka ƙi a ɓata cinikin. Kaga amana kenan, amana kenan. To akwai buƙatar 'yan kasuwa su zamanto masu da'awa wajen kamanta irin wannan. Ba za ka zamanto Ahlus sunna ba kana ha'inci a kasuwanci, kai ƙarya, kai ha'inci, kai yaudara, ka iske har musulmi yana kiran kansa Ahlus sunna, amma in ka zo sayan takaddan nan sai ce da kai to in gaya ma gaskiya ko mai ciniki. Wato abin da yake cewa da kai, in gaya ma gaskiya ko ƙarya. To ƙarya ce kada ya faɗa, ka fahimci ba mutumin kirki ba ne, sai ya waske, sai ya sa gilashi, ya ce to in gaya ma gaskiya ko mai ciniki. Yau ai wa ma za ba'd al-haqqi illa dhul. Ai lokacin da kace ko, to ƙarya zaka faɗi kenan. To Ahlus sunna ba haka yake ba. Cewa zaka yi kaga wannan kofi na silver ni na sai shi ne ₦10, shine CP ɗina, cost price, kuma ni SP ɗina, selling price, ₦5 ne, ko kuma riba ta ₦5. Kenan SP ya kama nawa? ₦15. Wannan shi ne. Kuma in ka ga dama sai ka ɓoye, ba lallai sai ka ce na saya kaza ba, kai dai kawai ka hango nawa ka saya, ka hango riba ka, ka ce ga abin da nake buƙata. Amma ina muka ɗauko to kaza ne mu yi ciniki ko abin nan, in gaya ma gaskiya ko ai ciniki, wannan baya daga cikin sunan Ahlus sunna. Kuma ba za ka ce to ai haka mutane suka saba ba. A in mutanen haka suka saba, shedan ne yasa suka saba.
Kai da kake da saƙon sunna a hannu, sai ka canza su, ka gyara su da izinin Allah subhanahu wataala. Ba za ka zamanto Ahlus sunna ba idan ya zamanto a shagonka na sayar da yadi za ka kawo fitila fara, wata kuma koriya, wata ja, wata blue, ka dinga haskawa fau tana mutuwa, saboda ka lalata wa mutane tunaninsu, su kasa gane irin yadin, saboda fitilu gaba ɗaya sun rikita musu lissafi. Domin yana iya zuwa ya taɓa wani yadi can, sai ka kunna masa fitila jau, sai wannan hasken fitilar ya sa yadin ya ringa sheƙi yana kyalle, ka ce kaga wannan yadin mai kyau ne. Sai ya saya, in ya tafi ya iske ba mai kyau ba ne, sannan kana kiran kanka kuma Ahlus sunna. Wannan ba Ahlus sunna ba ne, wallahi lamarin sa akwai gyara ciki. Ba zai yi ka zamanto kai dan kasuwa ba ne ka ɓoye kaya kana jiran lokacin da jama'a tafi buƙata tukun sai ka ɓoye, har ma ka iske mutum na kiran kansa Ahlus sunna, amma kuma yana jiran watan Ramadan ya zo a hauhawar da farashi. Kwan kazan nan, kwai na kaza, sai farashin shi yayi tashin gauran zabi, ana gallaza masu faɗin la ilaha illallah. Alhali kafirai kirista yan mission suna su lokacin ibadan suna da abin da suke kira garaɓasar Kirsimati, Xmas bonanza. Sukan saukar da farashi. Wallahi ne mamaki, wata ran na taso daga Lome na zo Kotono zan dawo gida, sai aka yi dace, wato na dawo da daddare, ana gobe 1 ga watan Januwari, ran 31 ga watan Disamba na dawo, ana washe gari 1 ga wata za shiga 1997. Sai na ga garin Kotono duk kusan duk gari ko kuma inda nake duk ga fitilu mala rako cap cap, ana ta biki ana murna. Sai suka ce ai saboda ka san gobe sabuwar shekara. Na je wani kemis zan sai ainihin wato magani pharmacy, sai zamanto kuɗin maganin wai ashe sun ma karya farashin da rabi. Suka ce sun yi haka ne saboda murnan Kirsimati da kuma sabuwar shekara. Na ce Allahu akbar, waɗanda ke kan ƙarya, kafirai, mushrikai, waɗanda Allah ya la'ance su, kalli yadda suke da musamaha da tausaya ma juna da girmama juna da martaba juna. Amma mu masu faɗin la ilaha illallah ga yanda muke, fala haula wala quwwata illa billah. Wallahi ba da haka ba ne Ahlus sunna suka samu nasara na farko, ba da wannan ba ne Ahlus sunnan farko suka gallabi duniya. Sun gallabi duniya da gaskiya da rahama, kamar misalin da na baku na al-Imam Muhammad ibn al-Munkadir. Ibn Umar a kasuwanci, Allah ya kara masa yarda, in ya sayar maka wannan takarda sai ya raka ka daga nan har zuwa can hanya yana kushe takardar, akwai fa illa ciki, akwai kaza ciki, wai in baka so kawo ka karɓi kuɗinka, ka bashi takardar shi ya ba kuɗinka. Saboda ka aiki da ilimi. Ahlus sunna ba zai zama Ahlus sunna na gaskiya ba har sai mun ga a auren shi ya kamanta sunna. Lokacin da ka tashi neman aure kana kiran kanka Ahlus sunna, ka kaɗaita daga kai sai yarinya a ɗaki, ba kai aiki da sunna ba, kai aiki da sabo, ka zo da bid'a. Lokacin da aka tashi aure zaka aurar da yarka, ko kuma a shi mai neman auren ya dinga dumbutso kuɗaɗe don ya nuna ya isa, yayi wancan yayi wannan saboda wai ya nuna ya isa, ya karya gwiwan duk wanda zai iya gasa da shi. Wannan ba Ahlus sunna ba ne saboda bai tawazu ba. Kana kiran kanka Ahlus sunna, zaka aurar da yarka, amma sai abin da duk matanka suka ce, duk abu na al'adu marasa kyau ka miƙa musu wuya, sun sa igiya sun zarge. In kai aka yi magana kace to wallahi sha'anin mata ne sai a hankali. Ina sunnar take? Ina wa'azin yake? Ina jin Bukharin da aka yi? Ina at-tahawiyan da aka karantar? Ina Bulughul Maram din? Ina Umdatul Ahkam? Duk ina suke? Adrajar riyah? La wallah. Dole ne sai ka nuna musu, ya ku mata na, ya ku ƴan uwa, ba ra'ayina ko ra'ayinku ko ra'ayinki ake bi ba. Qala Allah, qala Rasulu, qala sahaba ake bi. Dole in ra'ayin mu ya ci karo da waɗannan, ku yi haƙuri mu aje in muna son mu wanye lafiya. Amma wallahi akwai da yawa daga cikin waɗanda ke kiran kansu Ahlus sunna, wallahi in ka tashi neman aure ba ma za ka iya tunkara gidanka kai aure ba, sai kusan ka gwammace ka je ka aure ma 'yan bid'a wani lokaci. Muna kiran kanmu Ahlus sunna, wajibi ne mu gyara. Cikin Ahlus sunna yanzu yaushe ma muka fara samun wanda ya tashi aurar da yarsa ya ce ainihin da yaron ya zo ce to ina so na aure ta, sai dai ni ba ni da kobo da zan ba na sadaki, ni kawai abin da na haddace Bakara, zan karantar da ita Bakara a matsayin sadaki. Uban ya ce to mun ji mun gani mun yadda da wannan abun. Na'am, sai an daɗe ana haka da karantarwa da faɗakarwa. Abin da nake nufi da wannan, in har in an samu haka ya faru, ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta.
Saboda haka tawazu sifa ta farko, neman ilimi, sannan kuma aiki da ilimi. A wannan gabar muke. Ba zai kasance Ahlus sunna ba ne na gaskiya da mun kalle ka mu iske ainihin fuskar ka ba gemu, duk ka share, ka share gemunka, har ka ga saboda shegantaka irin na bature, wai mai aske gemu sunan shi wai clean shaven. Sai muka ce a dirty shaven, he can be clean shaven. Dama zamani na zuwa, duk aiki na sabo sai a gyara masa suna. Ko giya sun gyara mata suna, suna kiranta al-mashrubatur ruhiyya, spiritual consumption. Zina sun gyara mata suna love making. Barayi sun gyara mata suna men of underworld. Karuwa an gyara mata suna free women. Riba an sa mata suna fa'ida, interest. Ya subhanallah, ayyuka na sabo an gyara musu suna. Manya-manyan gumaguman kafirci na duniya, America da Rasha, da an gyara musu suna super powers. A power din ma super ne su. Muka ce la super arrogant, masu girman kai na kololuwa. Saboda haka ba zai yi ka ce Ahlus sunna ba ne in mun kalli fuskarka a share tas. Wannan wallahi ba Ahlus sunna ba ne wannan. In har son ka da manzon Allah ya kai geji, menene na askewa? Ko ka dai soyayyar bata kai geji ba ne? Me ya faru ne? Kana kiran kanka Ahlus sunna, wannan kana jan kasa, ba Ahlus sunna ba ne. Ta wallahi ina gudu kar amin dariya ne. Ai maka dariya mana, ai dama mumini sai an masa dariya akan riƙe gaskiya. Ai to ba shikenan ba, akan ga aka fara dariya, bai ma annabawa dariya ba, kai aswa dan amma dariya kuma. Kana kiran kanka Ahlus sunna, na'am, amma malam al'amarinka gashi nan, kwanciyanka rudu suke. Kiran kanka Ahlus sunna, ka ce za ka sa tufafin da duk garin nan ba mai irinsa, ta yabu shuhura kenan. Kana kiran kanka Ahlus sunna, amma tafiya ka ta masu isa. Kana kiran kanka Ahlus sunna, na'am, amma ba ruwanka da cin aswaki, alaikum sunnar Manzon Allah ce. Kana kiran kanka Ahlus sunna, ka bar faratanka zaro zaro. Kana kiran kanka Ahlus sunna, hawa yau dai ba tsafta tare da kai. Kana kiran kanka Ahlus sunna, baka zuwa masallacin juma'a sai a ƙurarren lokaci, lokacin da kaji liman ya fara ayyuhan nasu a irin huɗu nan da aka saba da ita, sai karanta midar duma, masha Allah ai ya kare, wallahi zafin rana ne. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ai Ahlus sunna su ne as-sabiqun al-awwalun, suna nan kan sahun gaba. Kana kiran kanka Ahlus sunna, ana karatun Qur'ani kana surutu. Kana kiran kanka Ahlus sunna, idanunka baka sarrafawa, kalli wancan, kalli wannan, kalli wannan. Kana kiran kanka Ahlus sunna, surutu da jafa'i da cakwaikwaiwa. Kana kiran kanka Ahlus sunna, bakinka bai yi laushi wajen sabawa da salati ga Annabi Muhammad ba. Saboda kafin mu fara tunanin cewa ai mu ne suwa ne, mu fara yi makan mu faɗa tukun. Ba wannan dan bid'a ne ya lalace, la, wannan ma kansa bid'a ne. Ka ji da kanka tukun. Mai hankali shine wanda ke shagala da aibin kansa tukun. Ma ringa cewa ai mu masha Allah mu Ahlus sunna ne, wannan kanta halaka ne. Me kai tukun na sunna? Kana kiran kanka Ahlus sunna, mazaje wajen guda uku sukan zo neman auren yarka, ina sunnan take? Kana kiran kanka Ahlus sunna, in aka tashi aurar da yanka sai ka sawa duk gari sun je don ka nuna ka isa. Ai na gayyaci wani ma ya zo, ai minista wani a nan ya zo, nan ya zo, nan ya zo, nan ya zauna. To kuma sai me? Mun ji minista ya zo, kwamishina ya zo, waye ya zo, and so what? Shi wancan da ainihin gyarte ne ma ya zo ɗaurin aurensa babu wanda ya san da shi. Kai ka san ba za ka ce naka auren ne ya ɗauru nashi kuma ya kwantu ba, ba zai yiwu ba. So aiki shi ne ke mana wahala. Magana ba ce mai sauƙin gaske. Ba gashi ba, ina ta faɗa, ina ta faɗa, amma ni kana ina za ka rutsa ni sai ka iske ba aikin. Sai dai rahama daga Ubangiji kawai, illa rahmatan min rabbi. To kuma dan bana aiki bana ma zan faɗa ba ne. Illa ya kama roki Allah ya mana muwafaqa wajen gyara kawunan mu. Ya ayyuhar rajulul muallim ghayrahu halla li nafsika kana dha ta'limu tasifu ad-dawa'a lidhi as-saqami wa diddana كيما يصح به وأنت سقيم. ابدأ بنفسك فانهها عن غيها، فإذا انتهت منه فأنت حكيم. لا تنه عن خلق وتأتي مثله، عار عليك إذا فعلت عظيم. Yana cewa ya kai mai ilmantar da wani kaza kaza, fara da kanka mana. Kai gwani ne wajen prescription, ka ce a sha kaza, a sha kaza, amma kana hawa da ciwo. Kar ka hana mummunan hali sannan kuma ka ringa yi. In kai haka ya zama aibi. Saboda ka ƴan uwa musulmi, sifar Ahlus sunna ta biyu ko ta uku bayan na ce tawadu'u, neman ilimi, aiki da ilimi. Aiki da ilimin. Wallahi mal ilmu illa al amalu bihi. Ba wani abu ne ilimi illa aiki da shi. Masifar da ta faɗa misali ƙungiyar Izalatu Jama'a, Izalatu Bid'a, Iqamatu Sunna, rigimar kaza wannan kaza, inda an yi aiki da ilimi an sa tsoron Allah, dan me za a ci gaba da samun farraƙar da ake da ta har yau? Inda gaskiya aka so. Amma wannan ya ja daga, wannan ya ja daga, kowa da nashi. Likulli jama'atin fina imamun walakin aljami'a bila imami. Aiki, aiki. Da haka ne cikin salaf ɗaya ke cewa ni ma har ina ma jin tsoro, ya ce domin idan na auna imani na, aiki na da surutai na, sai in fara tuhumar kaina. Kuma Ahlus sunna a dalilin rashin aiki da ilimi yakan ji tsoro. Shi yasa Alhassan ke cewa mumini yana kallon zunubinsa kamar katoton dutse ne, tsauni da zai yanko ya faɗo ya karya masa wuya. Amma munafiki yana ganin zunubinsa kawai kamar ƙuda ne da ya sauka a kansa, bas ya kore shi tashi kawai. Sifa ta uku ta Ahlus sunna ko sifa ta huɗu, da'awa. Na fara faɗin wannan shine kuma nake nufi kira zuwa ga Allah. Na ba da misalin kowa ya yi da'awa da abin da Allah ya hore masa, kowa zai iya yi. Na sake dawowa kan maganan ne. Mace a gida zaki iya da'awa mijinki: mai gida, yau baka karantar da ni aya kaza ba, na je makaranta an karantar da ni hadisi kaza, abin ya kwanta min, ka taimake ni. Na san wata ka ce to ai ba duk mazaje ba ne ke da ilimi. Mai gida baya nan, kafin su kwanta bacci ki musu alwala, su kwanta da ɓangaren dama. Ki karanta musu addu'ar da ke cikin Bukhari wanda manzon Allah kan yi ma Hassan da Hussein sallallahu alaihi wasallam: u'idhukuma bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Ki wannan zaki iya cusa da'awa a zukatan yaranki. Kullun ki ringa ba su aya biyu na Qur'ani, aya biyu, kare wuce haka. In ma kin zo kan aya mai tsayin gaske, ki kasa ta gida 10, kamar aya ta 282 a cikin Baqara: ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidaynin ila ajalin musamman faktubu wal yaktub bainakum katibun bil adl, har zuwa ƙarshe, wattaqullaha wa yu'allimukum Allah. Doguwar aya ce, the longest aya in the whole of the Quran. Ki karantar da yayanki wannan da'awa ne. In ɗan ki ci abinci da hannu hagu, ki ci a'a, kar ka ci da hagu, wannan shedan ne ke ci da hagu, ci da dama. Da'awa ne, Ahlus sunna kenan. Idan baki sun shigo gida, ki karantar da 'ya'yanki kasu dinga sa ido kan abin da baki ke cewa, ki koyar da su ladabi. Kai ku koma gefe, wannan bakuwa ce. Amma ki karantar da su ma tukun, ku je ku gaishe su, assalamu alaikum wa rahmatullah. Idan bakin nan mata ne sa'anninki, nuna mai 'ya'yanki cewa wannan fa uwarku ce. Tarbiyya ce, da'awa ce. Idan muka samu Ahlus sunna sai gidanka ya wargaje, wallahi alazim. Sannan in suka zo cin abinci, ki ce kowa je wanke hannu, ki jera sori guda. Kai Awalu zo nan, Yusuf zo nan, Muhammad zo nan, Fatima zo nan, na'am, zauna round the table, ko wanke hannu. Kowa ya ambaci sunan Allah, kowa ya fara cin gaban shi. In so samu ne wanda yake babba ya fara sa hannu tukun. Kai ki ma samu lokaci ki zauna ku ci abincin tare da su. Wani ne muhimmin gaske. Idan ku Ahlus sunna suka ƙyale wannan, talabijin sai ta karantar da su bad table manners, miyagun hanyoyi na cin abinci. Ki karantar da yara in suka kai loma baka ba a yanko wata loma sai an gama tauna ta bakin tuko. A karantar da su kasu zuba miya a jika. A karantar da su a bar abinci ya dan huce kafin a fara ci. Idan miji na nan Sai ki gaya musu a sati kaza na karantar da su kaza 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 kaza, ka taya na addu'a wannan aiki da Allah ya ɗora mana, Allah ya sa mu wanye lafiya, kila su riga mu zuwa ga Allah, kila mu riga su, almuhim Allah ya karɓe mu a matsayin mun yi aikin da ya ɗora mana. Wannan shine aikin Ahlus sunna, ba rigima ba, ba gaba da juna ba, ba takama da ƙungiya ba, ba takama da malam wani da almajirai ba, ba takama da na haddace kaza ba aiki ba, ba takama da an nafi hawa mota mai kyau ba, ba takama da ainihin masu kuɗi kaza sun fi sani na ba. Wannan duk shirme ne. La qimata laha fi da'wa, ba ta da qima, useless. Abin da yake muhimmi yardan Allah azza wa jal. Kai malami da kake karantar da mutane, wajibi sai kai da'awa. Kai mai kabu-kabu, kai da'awa mana a matsayinka na Ahlus sunna a harkarka. Ka ce baka ɗaukan mace, dole ta ɗauke ta? Dole sai ka ɗauki mace Allah ya azurta ka? In har tsoron Allah ne sa ba za ka ɗauki mace ba saboda gudun kar ka haɗu da ita, to ai Allah ya saukar da bayani ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Duk wanda ya tsoraci Allah, Allah ta'ala zai bashi mafita ya kuma azurta shi. Ɗaukan mace da kake dan ka samu arziki ko, to Allah ce ka tsorace ni zan baka arziki. Ba zai yi muga Ahlus sunna misali ya ɗauki mace karuwa ko kafira ko ma wace ce da cinya a fili, ya taka burki ta buge shi, miskin yana jin daɗi, la ilaha illallah. Ko ka iske lalacewar ta kai lalacewa a sa yarinya baliga a tsakanin maza guda biyu, fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So duk wannan hanyar da'awa ce. Kuma Ahlus sunna wajibi ne mu san kuma hanyar da'awa kira, mu kira Kirista, musamman abokanan zaman mu. Nawa ne cikin Ahlus sunna suke da ilimin comparative religion, su karanta Kiristanci kamar da na faɗa a baya, su karanta wato addini saboda tinkararsu. Ga sunan Kirista suna bin gida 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 gida, suna abin, suna gina coci ko kusan ko ina. Har ma saboda renin hankali sun yi yunkurin a ba su daman karantar da sai arke a Borno, gidan musulunci, garin musulunci. Na'am. To kuna gani idan sun yi a kwanaki ba su samu riba ba, suka sake, baka san abin da zai kasance nan gaba ba. Fatan mu dai ba zai yiwu ba haka din, insha Allah. To amma me zai sa ba za mu tashi mu karanta abin da suke takama da shi ba, mu rusa su? Ka ɗauki misali, ɗazun na kallon wani program a abin nan ya take da suna Al Jazeera, wani shiri nasu mai suna A Shari'atu wal Hayat, wanda Mahir Abdullahi ke gabatarwa. Yau suka nuna maimaicin wannan program ɗin, suna hira da shahararren malamin nan na ƙasar Masar wanda ke zaune a Qatar yanzu, Yusuf al-Qaradawi, akan wani malamin Kirista arne wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kwanan nan, Jerry Falwell. To sai shi malamin sai wato inda ya burge ni ɗazun nan, a shi dama ya riga ya je ya zazzakulo peji peji, chapter chapter a Bible, inda dama Kirista sun saba da zagin annaba tun tun. Ya ɗauko littafin Corinthians, ya ɗauko littafin Genesis da Exodus, ya ga wanda suka faɗa ma game da Annabi Nuhu. Sun ce Annabi Nuhu, a'udhu billah, ya sha giya, a'udhu billah, giya ta yi masa karo har tufafinsa ya kwance. Suka ce kuma ga Annabi Lut, a'udhu billah, a'udhu billah, ya yi zina da ƴaƴansa mata guda biyu. To mutanen da suka saba haka, ai dama can tsinanu ne, la'ananu, sun saba. Sannan kuma ita suna magana musulunci na ta'addanci, wato inda ya dinga bayanin yadda Kirista su suka fara buɗe wuta kashe mutane. A Bible ga Annabi Isa na cewa na zo ne in kawo fitina a duniya, ba zama lafiya ba, na zo ne in zara takobi akan mutane. Ya ba da misalin kashe musulmi da suka yi a irin su Hittin, abin a Andalus. Ya ba da misalin kashe ainihin mutane da suka yi a wurare birjik.
Da yaƙi da aka yi tsakanin Protestant da kuma Catholic. Sai kana maganar zubar da jini da kashe mutane, ai su ne gwanayen haka. Ya nuna maka cewa da'awar da yake yi bai wai taƙaita kawai musulmi ji da shi ake ba, a'a, arnan da ke kewaye da kai ya san cewa kai, mutanen nan fa suna da wani abu da suka sani game da addinin mu, kuna cewa da su kule, za su ce cas. Ba da ba ne ainihin su suna tallata kafirci, suna abin ƙyale. Har wata ran a gidan talabijin na Borno, ɗayansu ya fito yana cewa to Falasɗinawa suna yakan Isra'ila, to 'ya'yan Allah kwa yaƙe su ku zauna lafiya? Baka da bakin magana ne? A shiga BRTV ɗin mana, a shiga talabijin ɗin mana, ku kira su debate mana. Haka za mu zauna kawai wanda suke kan ƙarya. Yanzu a dole dole ta sa kiristocin South Africa suna ɗarɗar a ce Ahmad zai buɗe baki, ba da rashin lafiya da Allah ta'ala ya jarrabe shi da ita ba, amma shi ya nashi. So daga Ahlus sunna wajibi ne bayan ilimi, bayan aiki da ilimi, da'awa. Na huɗu ko kuma na biyar kenan, haƙuri kuma. Ahlus sunna an san shi da haƙuri. A zage shi, a yi masa ƙazafi, a hana masa ibada, a ƙasƙantar da shi, a wulakantar da shi, a ƙwace masa mata, duk ya haƙura. Waɗannan manya-manyan sifofi guda biyar, guda huɗu na ɗauko su ne daga ma'anar faɗin Allah: wal asri innal insana lafi mai khusr illa alladhina amanu. Ilimi kenan, wa amilus salihat, aiki kenan, wa tawasaw bil haqq, kira kenan, wa tawasaw bis sabr, haƙuri kenan. Su ne kuma abin da al-Imam Ibn al-Qayyim ya faɗa cikin littafinsa Zadul Muhajir ila Rabbih, cewa dukkanin Ahlus sunna musulmi na gaskiya sai ya tara waɗannan abubuwa guda huɗu. Wasu kuma ƙarin bayanin a gurguje da yake lokaci da ya kamata in tsaya. Wajibi ne Ahlus sunna su kasance suna kuma kare sunnar, kare sunnar da maganarsu, da aikinsu, da mu'amalarsu. Sallarka ya kake sallah? Ya kamata mu ga sunna sallarka. In aka ma haihuwa a gidanka ya kake, ka raya sunna ko bid'a? Wajen aurar da yarka, wajen aurar da kanwarka, wajen aure, wajen tarewa a daki, in hatta mota sabuwa in ka saya, suna ta karanta da kai yadda za ka yi. Akwai addu'ar da aka ce ka dafa hancin motar ka karanta. In ka zo kwance akwai addu'a, in ka tashi daga bacci akwai addu'a, in aka mahaihuwa akwai addu'a, wajen saduwa da iyalinka akwai addu'a, wajen shiga ban ɗaki akwai addu'a, wajen tafiya akwai addu'a, hawan jirgi akwai addu'a, jirgin ruwa akwai addu'a, fita ma daga gida akwai addu'a. In ka waye gari duk ka zama zero, sifir, baka da shi, to gaskiya akwai gyara cikin da aka ga sunna kenan. Wajibi ne kuma Ahlus sunna ya nisanci bid'a, ya guje ta, ya gudu fintin kau daga bid'a, ya guje mata. An gane ko? Kar a ga mutum a kiran ana kiran kansa Ahlus sunna, misali wajen sallah ya ce salati 10 ga annabi bayan sallah. Yana kiran kansa Ahlus sunna, a gan shi yana taron maulidi. Yana kiran kansa Ahlus sunna, a gan shi yana addu'ar 7 ko addu'ar 3 ko addu'ar 40 ko addu'ar shekara. Yana kiran kansa Ahlus sunna, a gan shi dai yana abubuwan da sunnar Manzon Allah ta ce a'a, shi kuma yana kai. Of course, sai dai idan yana da shubha ne, ya ɗauka daidai ne bai sani ba, to lokacin da ya sani hujja ta zo gare shi, me ya kamata yi? Sai ya haƙura ya bari kuma kenan. Ahlus sunna yana daga cikin sifofinsu, aqidarsu irin ta salaf ce game da sifofin Allah, ba sa tawili, ba sa ta'tili, ba sa tahrifi, ba sa tashbihi. Ina Allah yake? Yana sama. Period. Allah na da hannu, yana da shi. Allah na gani, yana gani. To ya yake? Ba ruwana, na imani yana nan. Wannan ita ce aqida Allah, shine mai yumarrirun wala ta'awwalun. Duk wani malamin da ya ce da kai ayar Ar-Rahman 'ala al-arshi stawa ba a fassara ta, sai ka ce da shi a'a, da ja malam, da ja. Magabata sun fassara. Kafin magabata, shugaban halitta Annabi Muhammad ya fassara. Kai da kace ba a fassarawa, waye magabacin ka cikin wannan magana taka? Hallaka salaf da wa ka dogara? Duniya ce da in kai magana sai an ce hatu burhanakum. Ba magana shekaru ko kaza kaza ba, dalili da hujja.
Saboda duk girman malami, duk girman mai mulki, fal islamu akbaru minhu, musulunci kuma ya girme shi. To dole mutum ya haƙura ya koma kan abin. Ahlus sunna kuma yana daga cikin tsarin su, sukan mayar da gaskiya ita ce mizani, ba mutane ba ne mizani. Me nake nufi? Akwai mutumin da zai ce, mai malam ya ce, ni da Allah ga mai malam ya ce, eh malam ya ce kaza, sai dai kuma abin da malam ya faɗa ya saba wa sunna. Ce a'a, in dai malam ne ko ya saba ma sunna, to ni ne ban fahimta da kyau ba, shi ne ke kan daidai. A wurinsa malam shi ne sunna. To Ahlus sunna ba haka suke ba. Ahlus sunna duk yanda suke ganin girman malaman su, to malaman na suna da girma ne saboda malaman na jan su zuwa ga Allah da annabi ne. Saboda haka sunna ita ce mizanin gane mutum. Shi yasa Imamu na Malik, tare da girmansa da matsayinsa, da ya ba da fatawa cewa ba za a tsatsefe yatsar kafa alwala ba, almajirinsa Ibn Wahab ya ce yana muna da hadisi, ya kuma gaya mai, ya amince, ya haƙura. Imamu Abu Hanifa da Abu Yusuf sun yi zamun saɓani. Saboda haka Ahlus sunna baya cewa to ai mu wannan fatawar, ai mun yadda sunna haka tace, ta ma gaskiya mu ba haka uwar ƙungiya tace ba. Misali nake ba ku, kaga mutum misali ga sunnar Manzon Allah ta tabbata dora hannu a ƙirji, ya ce to mu gaskiya ga fatawar da muka samu sabuwa. Wannan ba Ahlus sunna ba ne. Ko mutum yayi fada da abin da ya tabbata daga sunna, misali sallama biyu, wannan ba sunna ba ne, ya kuma san zuciya, ya zama hawa, ya zama asabiyya, laysa min ad-din fi shay. Sannan kuma ƴan uwa, Ahlus sunna masu taimakekeniya ne, taimaka ma juna, ziyartar juna, taimako da kuɗi, taimako da shawara, taimako da kalma, taimako da ziyara, taimako da yi ma juna tausayi, taimako da aron littafi na fahimci matsala ban gane ba. Muta'awinuna ne, ba sa rarrabuwa. Sannan kuma Ahlus sunna suna girmama malamai. Duk wanda kaji zai dara akan malami na Allah da annabi ya soke shi, ya masa jafa, ita ba Ahlus sunna ba. Dan haka ne ɗaya daga cikin magabata yake cewa luhumul ulama masmuma, naman malamai na da dafi, wanda ya ci wannan naman to dafin zai kashe shi. Ma'ana wanda ya dara akan malamai na Allah da zagi da jafa'i, Allah zai jarrabe shi da mutuwar zuciya kafin mutuwar ta zo. Sannan Ahlus sunna mutane ne da ba sa faɗin magana game da Ubangiji ba tare da ilimi ba. Ahlus sunna masu ƙoƙari ne, masu haƙuri ne, masu tawakkali ne, masu gode ma ni'imar Ubangiji ne. Sifofin suna da yawa. Da fata an gane ko? Kuma wani ɓangare muhimmin gaske, wajibi ne Ahlus sunna su kasance masu dogaro da kai. Sana'a, sana'a, masu abin yi ne, masu abin hannunsu ne, ba masu zaman ɗumama benci ba ne. Alhaji a dawo lafiya, Allah kiyaye ka, alalalala, ba san Ahlus suna da mutuwar zuci ba. Ahlus sunna zai yi ƙoƙari ya nemi abin da zai ci, baya zuwa roƙo, baya roƙo, baya roƙo. Kuma Ahlus sunna kullum zaka iske shi mutum ne mai tawakkali ga Ubangiji, mai ƙarfi ne a jika. Haka zaka same su hatta motsa jikin nan suna yi, suna kare, suna gudu, suna ɗaga abu mai nauyi, suna exercise, suna swimming, suna sarrafa makamai, suna ba 'yan taɓa lubus kwanci kwanta ba ne. Yanzu ka dubi musulmi irin na Moro, a hasko maka so a talabijin ka gani yaro ɗan ƙarami in ya dinga nuna maka style na boxing da dambe da mahangurba da zungurun gwanda, saboda yaro saba da kwanan rami ko da wuya ka same ka. Wajibi ne mu saba da wannan. A Kano na san akwai wuri musamman da aka buɗe, wani bawan Allah ne ya buɗe wuri saboda motsa jiki da kayayyaki na musamman na daga abu mai nauyi da hawan keke a nan Kano. Na tabbata kila a nan Maiduguri ba za a rasa wannan wurin ba. Ya kamata astawa, ya kamata ku buɗe, dole ne. Arna suna nan suna motsa jiki saboda shiri. Manzon Allah ba rago ba ne, sallallahu alaihi wasallam. Khalid ibn Walid kai ka san ba rago ba ne, haka sahabbai gaba ɗaya. Da haka bai kamata Ahlus sunna ya zamanto ɗan ƙaramar cuta za ta iya kwantar da shi ba, saboda yana da karsashi, yana da kuzari, yana da kazar-kazar.
In an ce a ruga a gudu, wallahi zuwa ba ma za a yi da shi. Amma da yawa daga cikin mu nan, in aka ce mutum ya gudu daga nan zuwa Monday Market, kafin ya je sai ya tsayawa sau 10 yana haki, yana haki, sai ka ce namijin zakara. Dalili, saboda rauni da kasawa ta shiga zuciyar yan uwa musulmi. Wannan shine kaɗan cikin abin da nake so na gaya mana game da sifofin Ahlus Sunna. Allah ka sa abin da na faɗa ya zamanto wato guzuri na shiga aljanna. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka kuskure, Allah ya gafarta mana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.